Tsammanin har Najeriya Allah ya sake naɗe wanda ke kanta, za a sake samun shugaba da mutane za su kyakkyawan zato, su ba shi gudunmawa ta kuɗi da lokacinsu kamar sa. Amma su duba su gani, da suka canja shugaban kaɗai ba su canja ɗabi'unsu ba. Don Allah da ya zo akwai abin da ya iya canzawa? Bai canzawa, saboda wannan ƙa'idan nan, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To shine sai na ce su mutane a yanzu irin wannan karatun yanzu ba shi suke so ba. Yanzu yadda yanzu ake fuskantar matsaloli, abinda kowa ya kamata ya dinga ji yanzu shine ya kamata ka zo ka yi tarkizi kaɗai kana ta faɗar matsalolin shugabanni kaɗai. Daga nan sai ka ce to rana kaza ya kamata a fito a yi zanga-zanga a yamutsa ƙasar. To amma me zai biyo baya? Ba ruwan mutane. Ko me zai biyo baya ya daɗe bai biyo ba. To shi kuma mutum idan malami ne na Allah, lokacin da hankula suka tashi, mutane suka rasa ina ne mafita, to dawo da kowa yake cikin hayyacinsa a gane cewa ga inda mafita take nan. Wannan shine abin da yake wajibi akan malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan, haka muke ɗora sashen azzalimai akan sashi, bima kanu yaksubuna, saboda abin da suke kasancewa suna aikatawa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, banna ta bayyana tudu da teku, bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannayen mutane suke aikata. Shi kuma Allah yana haka ne liyuziqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce qulillahu yunajjikum minha. Yanzu wannan halin da muke ciki Allah ke iya tsiratar da mu daga cikinsa. Wa min kulli karɓi, ba ma wannan ba, duk wani bakin ciki da zai taso nan gaba Allah kaɗai ke tsirar da mutane. Sannan sai ce summa antum tushrikun. Sannan duk da haka sai kaga wasu mutane suna yin shirka da Allah. Sai ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Kace Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba ta sama. Malamai sun ce azaba ta sama in ya ga dama shine kamar yadda ya ma wasu al'ummomin annabawan aka turo tsawa daga sama kawai ta halaka su. Amma Abdullahi dan Abbas cewa ya qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo muku azaba daga sama, shine ya turo muku azaba ta saman shugabanninku. Ba suna saman ku ba? To ita ce saman da Allah zai amfani da ita ya turo muku azaba. Kuma na faɗa a ɗazu na ce akwai yanayin shugabannin da za ka gani tun daga jihohinmu kafin a zo mataki na ƙasa. Wallahi wani kana ganin shi kasan cewa idan ba dan al'umma ta yi ma Allah wani abu ba, Allah ya turo shi don yi musu uquba da shi, wallahi bai cancanci ya zo ya shugabanci mutane ba. To amma mutane tun da suka saki Allah, sai Allah ya turo wato wanda yake daidai da su. Na kawo maganan abin da ya shafi wanda wato Abubakar a Abdullahi bin Muhammad bin Sufyan bin Qais al-Baghdadi al-Quraishi, wanda aka fi sanansa da Ibn Abi Dunya, wanda ya rasu hijira 281, a littafinsa sunansa kai al-Uqubatu, da ya kawo magana daga Maliku bin Dinarin ice qara'atu fil hikmati, na karanta a cikin hikimomin cewa annallaha tabaraka wa ta'ala ya ƙulu, Allah yana cewa ana malikul muluki, ni ne na mallaki duk wani mai mulki. Duk wani wanda ka ga cewa yana da mulki a yanzu, ai wani ɓangare ne ko? Waye ya mallake shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce qulubul muluku biyadi, duk wani mai mulki da kake gani zuciyarsa a hannuna take, in ji Allah. Sai ce faman ata'ani, duk lokacin da mutane suka bi ni, ni Allah, ja'altuhum alaihi rahama, sai in sanya masu mulkin su zama rahama gare su. Sai ya ce wa man asani, wanda duk kuma suka saba mun, ja'altuhum alaihi niqima, sai in sanya masu mulkin su zama azaba da bala'i a kansu. Shi yasa ya ce wala tashgalu anfusakum bisabbil muluki. Da za a huɗu ba na karanta ba daidai ba, ba bisababi ba ne, bisabbi ne. Kar ku shagaltar da kanku da tsinuwa da zagi da la'anta a kansu. Sai ce walakin tubu ilayya, Sai dai ku tuba ku koma zuwa gare ni, ni kuma in tausasa su su yi abin da ya dace a kanku. Sannan wata magana da Maliku bin Dinarin ya ƙara kawowa cewa al-Imam Hassan al-Basri yana faɗa cewa innal Hajjaj uqubatun min Allah azza wa jalla. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi ɗin nan, wa huwa man huwa, wanda ya san tarihin rayuwar Hajjaju ya san cewa ba wai irin waɗannan rigingimun da ake ma, a'a, tunda waɗannan ka iya cewa wani abin na daga cikin sakacin shugabanni, matakin da ya kamata su ɗauka sun kasa ɗauka. Lokacin da Hajjaji bin Yusuf Saqafi ya je Iraki, aka gabatar da shi a matsayin shugaba, kawai yana zaune sai ya ga mutane an ta hayaniya a masallaci, ana hayaniya. Sai ya ce to, ya ga wasu kawuka sun nuna, kuma lokacin girbe kawukan sun yi. Ya ce kuma ni zan girbe kawukan. Me yake nufi? Ya ga wasu mutane sun cancanci kisa, kuma shi zai kashe su. Da haka motsi kaɗan in kai, Hajjaji bin Yusuf Saqafi yanzu yanzu nan ya ci a kashe ka. Allah, ba wani aiki ba ne mai wahala a kashe. Kuma abin da zai ba ku mamaki, Hajjaji bin Yusuf Saqafi mahaddacin Qur'ani ne yankan shakka, mahaddacin Qur'ani na yankan shakka na gaske. Amma da yake ukuba ne Allah ya turo mutanen Iraki saboda sun zama 'yan iska matsiyata, sai Allah ya turo Hajjaji bin Yusuf Saqafi. Ka je ka karanta Sa'ad, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sa'ad bin Abi Waqqas, sahabin manzon Allah ne wanda ake ce masa mujabud da'awa. In yi addu'a nan take Allah sai ya karɓa. Sai na Umar ya ɗauke shi ya tura shi Iraƙin nan, ya ce je ya zama gwamna. Wallahi ya zo yana musulmanci, suka naɗo kwamiti, aka zo aka samu sai na Umar, aka ce wai ko sallah bai iya ba. Sahabin annabi fa. Dan Allah, wanda ya koyi sallah a bayan annabi in bai iya sallah ba, dan Allah ina zai iya sallah? Sai na Umar ya sa aka kira Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce masa, ya tambaye shi ya aka yi. Ya ce masa wallahi ya amiral mu'minin, ba na musu sallah. Ya ce irin sallan manzan Allah haka nake musu. Wai idan ya zo sallar isha'i, da Allah sallar isha'i ba akwai Fatiha da sura ba a bayyana a rakawo'in farko, a ƙarshe a karanta Fatiha a ɓoye. Wai idan ya zo sallar isha in yi Fatiha, in ya ja sura, wai dan me in yi Fatiha zai ja sura adadin ta ya wuce adadin ayoyin Fatiha? Wai da surar da Fatihar ya kamata su zama daidai. Da haka za ka kawo sai na Umar ƙara, sai na Umar ya kira shi ya ce wallahi ya amiral mu'minin, irin sallan manzan Allah ita nake musu. Ya ce wannan shine zaton da nake maka ya Aba Ishaq. Kuma tare da haka, saboda adalci irin na wa'ancan shugabannin, ya fa san wannan fa yana daga cikin wa'inda aka yi musu bishara da aljanna. Amma ya naɗa kwamiti ya ce a je a bincika. Aka zo ana bincike Iraki, duk unguwar da aka je aka tambaya mai za ku ce kan Sa'ad bin Abi Waqqas, sai su faɗi abin da suka sani a kan shi. Har sai da aka zo wata unguwa aka tara mutane. Da aka tara mutane aka ce me za ku faɗa kan Sa'ad bin Abi Waqqas, sai wani mutum ya miƙe kai ce to amma dai in kun ci a faɗi gaskiya tsakani da Allah, na farko dai Sa'ad yakan tura mutane yaƙi ya ƙi zuwa. Sannan na biyu, in an yi rigima an kawo gurin shi, azzalimi ne, bai hukunci na adalci. Sannan idan abu aka ce a raba sai handuma da babakiri. Wanda fa yake faɗa mu wannan fa sahabin annabi ne fa. To shine Sa'ad ya miƙe ya ce la'ada uwan nabi salasi, wallahi tunda ya faɗa abu uku a kaina, ni ma sai na yi addu'a uku a kan shi. Ya ce Allahumma in kana haza, Allah wannan mutumin in ya miƙe dan ya jiyar da mutane sharri a kaina, ya ce na farko Allah ka tsawaita rayuwar shi, na biyu Allah ka haɗa shi da baƙin talauci, sannan na uku Allah ka gitto da shi zuwa ga fitina. Kuma wallahi duka guda ukun nan sai da ya gansu, saboda ya haɗu. To wayannan mutanen ɗabi'ar su da duk shugaban da aka kawo bai iya ba, to sai aka tura masa Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi. Shi yasa ran da ya zo masallaci ya ga ana hayaniya, sai ya kalli mutanen masallacin ko sai ya murmushi, sai ya ce to na ga wasu kawo sun nuna, Kuma lokacin girbe kawukansu yayi, kuma ni ne zan girbe kawukan. Wadda haka yana gama sai ya ga an ja mutum an yi gefe da shi. Dama ya ba da umarnin da ya nuna, ya ce da kun gana haka to ina nufin ku kashe shi kawai, da kun gana haka ina nufin ku kashe shi kawai. Haka aka yi. Shi yasa da aka kawo masa wani mutum ya zo gaban Hajjaji bin Yusuf Saqafi ya ce masa anta adilun qasidun. Da ya ce masa anta adilun qasidun, sai Hajjaji bin Yusuf Saqafi ya ce ku kashe shi kawai. Sai mutane suka ce a ya amirul mu'minin, ta mutum zai zo ya yabe ka ya ce maka anta adilun qasidun ka ce ku kashe a kashe? Ya ce ba ku ji abin da ya ce ba ne. Da yake yana kuma bala'in jin larabci na sosai, ya ce abin da yake nufi da anta adilun yana nufin ni kafiri ne. Ya ce ba ku da Allah ya ce sun malladina kafaru bi rabbihim ya adiluna ba. Ya ce abin da yake nufi da qasidun yana nufin ni dan wutar jahannama ne. Ya ce Allah ya ce wa ammal qasituna fakanu li jahannama. Wadda yana faɗa ce ko kashe shi. Kuma duk wanda ya tan fitina ta Ibn al-Ash'ath a lokacin da aka samu kusakuran da wasu daga cikin tabi'ai suka shige ta, ya san abin da ya faru, tare da shiri da tattali da aka yi aka haɗa rindina mai ƙarfi. Wala da suka tunkari Hajjaji bin Yusuf Sakafi don cire shi a matsayin shugaba, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi a kansu. To shi yasa da aka zo aka samu Hassanul Basri, mutane na kuka da irin yadda Hajjaji bin Yusuf Sakafi yake yi wa mutane, dan shi ya fi ƙarfin kama karya sai dai kama kashe. Aka ce masa yaya za a yi da matsalar Hajjaji? Shine sai ce innal hajjaja uqubatun min Allah azza wa jalla lam taku. Yace Hajjaji da kuke gani, billahi lazi uqubar Allah ce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo muku, ba wani abu in ba wannan ba. Sai ya ce to fala tastaqbilu uqubatallahi bisayfi. Yace to tunda uquba ce daga gurin Allah, kakku ce za ku ɗauki makami takobi ta wannan hanyar za ku kawar da ita. To ma dama abin da ke faruwa a ƙasan nan, kuma na rantse maka da Allah, duk abin da kaga ya faru a ƙasan nan, wallahi Allah bai taɓa saukar da masifa da bala'i ba da matsala, ko dai da laifinka ko laifin wani. Shi yasa ni yanzu na daina addu'a in ce duk wanda yake da hannu a ciki. A'a, saboda in ka ce duk wanda ke da hannu a ciki, baka san ta ina hannunka ya shigo ba. Wala baka sani ba. Saboda in kai ma'aikaci ne a ofis, an ɗauke ka aiki a ƙa'ida an ce ƙarfe 8 ka taso ƙarfe 4, sai baka zuwa sai ƙarfe 10, ko in ka ga dama ka je aiki, in ka ga dama ka ƙi zuwa. Abin da ya kamata ka bayar a gudun aikinka ka a samu matsala, ka ƙi bayarwa, kuma ka zo ka ce duk wanda yake da hannu a ciki, lalata nan hannunka bai shigo ba. Yanzu ku ɗauki misali abin da ke faruwa na maganan bandit ɗin da ake ta fama yanzu. An yi lokacin da ana zaune lafiya, suna da haƙƙi 'yan ƙasa ne a je a bi su inda suke, a gina musu makarantu, a karantar da su, kar a basu da jahilci. Sawa'u wanda ya kamata su ba da kuɗin a je a gina makarantun, an cire kuɗin an bayar sun cinye, ko an je an assasa ginin, ya kamata a buga kwano da azuzuwa da komai, ga kini an yi, kuɗin kwanan da kuɗin benci da kuɗin waye wani ya kwashe, ya kamata a je a kada wani yaƙi. To yanzu sai masifa ta taso, sai kana kallon cewa ai gwamnati ce kawai take da haƙƙi ta fuskar tsaro, sai ka zo kai addu'a sai ka ce Allah duk wanda yake da hannu a ciki, kai da kai waccan ɓannan baka da hannu a ciki, ka gani? To shi yasa sai ya ce to kakku fuskance ta da abin da ya shafi uquba ta Allah ta hanyar barin ku ɗauki makami sai kun canza shugabannin. To shine dalilin da yasa muke faɗa cewa ba yadda za a yi, ko da a tsarin gwamnati ƙarƙashin demokuraɗiyya sun halatta zanga-zanga, bata isa ba gwamnati ta halatta abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shi, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma musamman irin wa'innan maganganun malamai sukan yi su ne la'akari da abin da ya faru a can da can da can da can. Allah ya ce wala qad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna alayati. In kaga abu ya faru da wani gefen ka ta dama da hagu, to ya kamata ka ɗauki mataki ne kafin ya zo kanka.
Duk wanda zai makansa adalci, duk wanda ka tasa a nan gurin zai iya faɗa maka ƙasashen da aka rasa su, kuma daga zanga-zanga aka fara aka rasa ƙasashe. Zai iya. To ba ma so ne a zo a shiga wani hali wanda ya fi yadda ake ciki a yanzu. Wannan magana al-Imam Hassan al-Basri sai ce to kada ku fuskance ta ta hanyar bari ku ɗauki makami. Shi yasa muka ce zanga-zanga ba za ta gyara matsalar Najeriya ba, sai dai ta sake saka ta cikin ruɗani. Shine zanga-zanga ce fa za a fito da sunan kishin an zagi annabi, ita ce ƙarshe ku, amma daga ƙarshe kaga wasu sun bige da ɗiba kayan mutane. Yanzu in an ce a fito zanga-zanga saboda raɗaɗin rayuwa, na rantse maka da Allah in an fito akwai wanda sai an ƙara musu raɗaɗin rayuwa. Wallahi sai an kwashi kayan wasu, sai an komai yana iya faruwa. So shi yasa duk wanda suke ƙoƙarin bari su zo su shirya zanga-zanga, su za su jagorance ta, suna sanin abin da zai faru ne kawai kafin a fara zanga-zangan, amma in an fara mai zai biya wala ba wanda ya sani sai Allah. Shi ne dalilin da ya sa muke hazzara mutane. Sai ya ce walakin istaqbiluha bi taubatin, ku fuskance ta da tuba, wa tadarru'in wastikanatin wa tubu. In kuka tuba sai ce za a isan muku akan abin da ya kamata a ce an isan muku. To turjumanul Qur'an habru hadhihi al-umma Abdullah dan Abbas yana cikin wanda haka suka fassara ayin cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah yana da iko in ya ga dama ya turo azaba ta saman ku. Shine a turo shugaban da kana ganin shi, billahi allazi ka san Allah ya turo shi ne muku kuba da shi kawai, kamar yadda kaga Hajjaji bin Yusuf as-Saqafi. Kuma ku ɗauki mataki na bari ku yi amfani da ƙarfi ba na komawa zuwa ga Allah ma, bala'in da zai biyo baya saboda ukuba ce daga wajen wa, daga wajen Allah. Sai mutane sun kwammace gara ma ba su ɗauki matakin ba kafin ɗaukar abin da ya shafi matakin. Wannan wato shine abin da yake faruwa. Da haka sai ya ce aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasanku, shine kuna da yawa sai Allah ya ɗauki minority 'yan tsirarru sai ba su shugabanci sai su azabtar da ku. Kuma kowa ya sani in an ce a ƙasa ga waɗanda su ne mafi yawa, lokacin da shugabanci ya kubuce hannunsa ya koma hannun yan kaɗan da ba su suka fi yawa ba, to sai dai yadda hali ya yi a ƙasa. Aw yarju aw yalbisakum shiya'an, ko Allah ku kanku ya raba ku gida-gida. Wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, sashi ɗanɗana ma sashi azaba. Wayannan su kai ma wayannan farmaki. Ya ku duba bala'in da ake nufin al'umma da shi a arewacin Najeriya, al'umma da aka santa ƙwaya ɗaya, da Bahaushe da Bafulatani wanda ake ce musu Hausa Fulani. Kusan babu wani Bahaushe da bai da alaƙa da Bafulatani, babu wani Bafulatani da bai da alaƙa da Bahaushe. To yanzu ƙoƙarin ake yi sai an raba. Kuma yanzu wasu guraren abin da mutane ba su sani ba, bala'in ya kai ga akwai yankunan da Bafulatani bai iya shiga, akwai yankunan da Bahaushe bai iya shiga. An kai ga wannan yanayi da muke ciki yanzu. Kuma duka wannan, duk inda kaga abu ya lalace a doron ƙasa, wannan sifar da Allah ya faɗa akan ɗan adam, innahu kana zaluman jahula, to ita ce ta faru. Shi yasa masana suke cewa in Allah ya addare ka zaka yi zalunci, zaka zalunci wani, to in ka tashi ka zalunci wanda yake yana da ilimi, in ya tashi in zai rama zaluncin zai auna da ilimin shi iya inda ka zalunta, in ya zo ya tsaya nan. Amma wallahi ka bar mutum da jahilci ka zalunce shi, to ran da ya tashi rama zaluncin, billahi alladhi sai ya janyo abin da hajjikokinka sai abin ya shafe su. Kuma yanzu wannan shine abin da yake faruwa a yanzu na maganan bandit ɗin nan. An bar mutanen nan babu lokacin da ya kamata a karantar da su. A je a bincika za a ga a cikin jihohinmu jihar da take da saukin ƙarancin rigingimu akwai jihar Jigawa. A je a bincika a gani gwamnonin wani irin tsari suka yi zamanto jihar Jigawa tana daga cikin jihar da take da sauƙi wajen rigingimu irin waɗannan a jihar. Da ka samu akwai dalilin da ya faru zuwa ga ainihin wato wannan. Wannan dalilin ne yasa kake ganin ka ga mutum ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi digiri, ya yi masters, ya zama Dakta, ya zama profesa, sai a samu wani ƙaramin yaro ɗan shekara 10, Shi ko ABC din ma bai iya karantawa daidai, bai ma san su ba, sai ya zo ya tara hanya. Kai da profesan ka ya zo ya tara hanya ya hana ka bi. Kuma shi ne abin da aka yi ta fama da shi. Yanzu nan a cikin wayoyinmu muna da ƙananan yara in shekara 10 da aka same su. Kai wani ba ma wai wanda ya taso cikinsu ba, wanda kawai alaƙa yake yi da su, su aike shi ya je ya musu wani abu ya dawo. Shekararsa 10 za ka ga ya iya, ba wai ya harba ba, bindiga AK-47 ko AK-49 yana iya kwancewa ya haɗa. Amma kai nan an zo za a ɗauke ka kaje kai ma ƙasa aiki, wani ya ce wai sai ka iya Ingilishi, sai ka iya maths. Tsakaninmu da Allah, mai alaƙa harba bindiga da Ingilishi da maths? Eh, mai alaƙa su? Mai alaƙa su? To duka wannan yana daga cikin ko Allah ya haɗa ɓangarori guda biyu a zo a yi ta rigima, wanda gashi nan muna ganin yana faruwa. Kuma muna faɗa cewa wannan rigimar da mutane suke ganin ta, asalin abin da ya assasa ta zalunci ne haifar da ita. Kuma dole sai idan an yi adalci tukunna sannan wannan matsalar za ta kau. Yanzu ga wancan malamin, algafata malam ci Mr. Ciyaman, kaga dai ciyaman yanzu ka gan shi da ka ga yayi kama da Fulani Fulani ko? Eh, to yanzu ku kaddara ko da ma a ce ba Fulatanin ne kai, ba ma ba Fulatanin ba, akwai yankunan da yanzu in ka shiga, billahi allazi la ilaha illa huwa, in aka ganka ko da kai Bahaushe ne da kai kama da Fulani, to kafin an kar wasu sun zabba haka. Muna da rahoton da El Hikaya ya ɗauko daga wannan, ana ce masa Garus Gwalalo, jami'in tsaro ne, ya yi aikin soja kusan shekara 30 a Najeriya. Ya tafi wata local government daga cikin inda ake wa'annan rigingimin, ya zo checkpoint sai ya yi sa'a akwai 'yan sanda da 'yan sa kai. Kawai aka zo ana lalleka motar shi, sai aka ga malfa irin wacce Fulani ke sa, sai aka ce ya fito. Yana fitowa kawai sai ga an ɗauko adda ana wasawa a ƙasa ƙiƙiƙiƙi. Me ya faru? Aka ce wai zabba hashi za a yi, ɓarawo ne. Kawai daga ganin mutum fa sai da ya ɗauko takardu ya identifying ɗin kanshi cewa shi fa ma'aikacin tsaro ne fa, kuma yanzu haka yana bincike akan harkar tsaro. To da ba 'yan sanda a gurin, 'yan sa kan kawai ya samu, da wuya ma su iya bashi damar ya yi bayanin shi waye. Ina so ku fahimci wata ƙa'ida: duk sanda aka ce muku an kashe wasu mutane 'yan ta'adda, to a nuna muku makamansu in dai suna da alaƙa da ta'addancin. To wannan shine abin da ake shi yasa muka ce ba zai taɓa yiwuwa ba al'ummar da yawanta ya kai sama da miliyan 40 a Najeriya, al'ummar Fulani, a ce a samu wasu mutane da ba su wuce rabin miliyan ba a cikinsu don suna yin wani abu wanda ba daidai ba, a ce an halatta jinin mutum miliyan sama da 40 sama akan waɗanda ko 500,000 ba su kai ba a Najeriya. To duk Najeriya babu ƙabilar da aka yi mata wannan rashin adalcin sai ƙabilar Fulani. Yanzu Inyamuri ba har yaƙin Biyafara ya haɗa a ƙasar nan ba. Yanzu harkar ƙwaya da wasu abubuwa kai ta hatta harkar ɗauko mutane daga arewacin Najeriya a siyar da su a kudanci. Da Allah wa ke yi? Ko satin nan na san cewa kun san cewa an kama wani wanda ya yi kidnapping daga nan Abuja zuwa Kaduna, kuma bincike ya nuna ga da inda ya fito. Don Allah, da ake samun a nan Abuja ƙabilar Inyamurai suna yin abubuwan da yake na banza ne, waye ce a tashi duk inda aka ga Inyamuri a Abuja a kashe shi? Waye faɗi wannan? Amma dan Allah, me yasa aka yi wannan hukuncin ga Fulani, aka ce duk inda aka ga Bafulatani a kashe shi? Me yasa? To wannan bayanin na rashin adalci shine in kana wani sai zai ce kana goyon bayan yan bindiga saboda kayi wannan bayanin. Kuma ba mu yarda da wannan zalunci ne. To wannan zalunci shi ya assasa yadda abubuwa suka lalace, suka zo suka zama haka. To ba za yi taɓa yiwuwa ba kuma Allah ya canja fa, sai idan an canja daga zalunci zuwa adalci, sannan Allah sai ya yi mai, sai ya canza bisa ga wannan ka'idan: inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru. Allah ba zai taɓa canzawa mutane ba wallahi sai idan mutanen sun canja sannan zai canza. Al-Imam al-Qurtubi Ya kawo wata magana a cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayar. Ya ce akbar Allah ta'ala fi hadhihi al-aya, Allah ya ba da labari a wannan ayar, annahu la yughayyiru ma bi qaumin, Allah ba zai taɓa canja wa mutane ba abin da suke ciki na ni'ima, hatta yaqa minhum taghayyurun, sai idan an samu canji daga gurinsu, imma minhum aw minan nadiri lahum aw mimman huwa minhum bi sababin, ko dai daga cikinsu ko daga wanda yake tsaransu ne ko kuma wanda yake wani sababi daga gurinsu. Kama gayyara Allahu bil munhazimina yawma Uhudin bi sababi taghayyur rummati bi anfusihim, kamar yadda Allah ya canja ma waɗanda suka samu kariya ranan yaƙin Uhudu saboda waɗanda suke, ku duba fa ku gani fa, Annabi Muhammad shine fiyayyen halitta, sahabbai fa su ne ɗaliban Annabi yana ciki, amma da aka tafi Uhudu ya ɗauki mutum 50 ya ɗora a kan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara kakku saku. Duk wanda Allah ya sa ya ji ya ga yadda gurin yake zai ga ga Uhudu a nan, ga Jabal Rummatu a can. Hikiman tsayawa akan dutsen shine duk wanda yake kan dutsen, duk ta inda abokan gaba za su taho za ku gansu. To da aka fara yaƙi suka ga ganima ta fara sauka, sai mutum 40 suka sakko cikin mutum 50. Kafin su sakko sai da Abdullahi bin Jubair ya tunatar da su, ya ce kakku manta manzon Allah ya yi mana alƙawari cewa da wasiya cewa ko mun ga an yi nasara akan mumine ko sun yi nasara kada wanda ya sako. Da aka fara yaƙi suka ga ganima ta fara sauka, sai mutum 40 suka sauko. Wannan mutum 40 ɗin da suka sauko shi ne fa dalilin da ijanyo fa aka zo aka samu matsalar da ranan ba mutum 40 ɗin da suka sauko ba, a'a, hatta fa annabin da ke cikinsu ba sai da masifar ta shafe shi ba. Aka karyawa annabi haƙora ruba'iyya, aka faɗar da annabi, aka sumar da shi, aka ji mai ciwo, aka kashe mai ɗalibai mutum 72, a ciki hadda mahaifinsa sai da na Hamza ɗan uwan mahaifinsa. Aka yi wa gawarsa musula, aka daddatse mata gaɓoɓi. Dan Allah, musibar da ta faru a ranar annabi ne laifin abin ya shafe su, ko cikinsu ne aka samu wasu suka yi laifin? Shi yasa na ce muku Allah bai taɓa saukarwa da mutane uquba ba, wallahi sai da wani laifi, laifin ko naka ko na wani. Shi yasa abin da wasu ke cewa wai idan ana laifi sai wani ya ce wai kabarinka daban nawa daban. A lahira ne ake wannan in an shiga kabarin. Amma wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa tana nan. Allah ya ce ku ji tsoron uqubar saba ma Allah, in ta zo ba ta tsayawa kan waɗanda suka ja uqubar su su kaɗai, kowa ma tana iya shafa. To shine al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, yake cewa kamar yadda Allah ya canza ga waɗanda suka karye ranar Uhudu saboda canjawar da masu wanda suke kan wannan dutsen suka yi. Kuma ta yaya? Ai a farko Allah ce musu wala qad sadaqakumullahu wa'adahu ittahsunahum bi izni. Allah ya gaskata muku alƙawarin shi cewa zai taimake ku sanda kuka dinga kashe kafirai da izinin Allah. Sai ya ce hatta idza fashiltu, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'atum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzon Allah, wa asaitum, kuka saba ma Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan an nuna muku abin da kuke so na ganima. Sai ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum summa sarafahum ankum, sannan Allah sai ya juyo da su akan ku. Dan Allah, in ba dan da suka sabawa annabi ba, ya kamata a samu matsalar da za su kare. To yanzu ɗauko al'ummar ɗora ta akan ma'auni. Wannan abu ɗaya suka yi, annabi ya ce mutum 50 su hau dutse kar su sako, 40 suka sako, aka samu wannan matsala. Yau haɗa al'ummar yadda ake fito na fito da abin da annabin ya ce ai. To shi yasa a nan gurin ne muke faɗar wata magana a yanzu cewa lokaci ya yi. Ɗaya daga cikin aikin da ya kamata, ɗazuna ga Malam Ibrahim Shekarau yana magana a matsayinsa na tsohon gwamna, tsohon sanata, yana faɗa cewa abin da ka ga waɗannan gwamnonin suna kiraye-kiraye a ba da dama su kafa 'yan sandan jihohi, ba fa wani abu mana in za a ba da 'yan sandan jihohin nan a ɗauka, kar ku ɗauka cewa Wai za a ɗauki 'yan sandan jihohi ne don kare lafiyar ku. Wallahi 'yan bangansu na siyasa su za su tura a ɗauka, su ne 'yan sandan jihohi, a ba su makamai. Da haka duk wanda gwamna ke so ya ci mutuncinsa a jiha, in siyasa ta taso, ya biya buƙatarsa da su, ya yi mai ya amfani da su don biyan buƙatarsa lokacin da buƙata ta taso. Kuma ku duba da kyau ku gani, duk sanda aka ce ga wani abu za a yi na ci gaba, kowa kawai yana tunanin suwaye 'yan fatan shi, sun dace ko ba su dace ba. Amma yanzu babban misali, yanzu na cikin abin da dole ko ba komai wannan aikin kaɗai aka ce an yi a jihar Kano, wallahi dole sai ka yi fatan gara da Allah ya sa gwamnatin Kano ta ɗore, aikin da Malam Aminu Daurawa yake ma addini. Saboda in babu shi, inda gwamnatin ta tafi, ba a san suwa za su biyo baya ba. Shi yasa mu yanzu roƙon da muke, maganar da muke, magana ce ta Malam Aminu Daura, ba maganan kwamandan Hizba na Kano ake ba. Ya kamata ya zamanto kwamandan Hizba ne mafi karanci, idan bai zama na ɗin Najeriya, bai zama na arewacin Najeriya inda musulmi suka fi yawa. Me dalilin da yasa kuka ga a Kano da aka ɗauki 'yan Hizba tare da ba su da makamai, amma ake samun ƙarancin matsaloli? Saboda ba 'yan siyasa suka bayar da su ba gurin ɗauka, an diba waɗanda suka cancanta su yi aikin ne aka yi mai aka ɗauke su. Kuma duk mutumin da zai adalci, ya yi insafi, ya san cewa wannan aikin da wato kwamandan Hizba na Kano yake, Malam Daurawa, ka san cewa abu ne da wallahi zai taimaki mutane, ya taimaki ƙasa. Saboda daga cikin abin da ai gwamnatin tarayya take faɗa da shi akwai ƙwaya ku. To su ma daga cikin abin da suke aikin faɗa da shi akwai aikin me? Aikin ƙwaya. Kuma ai yanzu akwai jami'an tsaro a Kano, duk da ababen da ake da haɗin gwiwarsu, amma dan Allah su wane ne kake ganin aikinsu yana fitowa fili, ta yadda duk anda za a ce ga wani maɓannaci an kama shi, ga wani kaza an yi kaza, ga wani kaza an yi kaza? Kai yanzu waɗannan yaran fitsararru marasa kunya da suke ba su da wani abu sai su ga sun lalata tarbiyyar mutane. Dan Allah in ba a samu irin wannan hukumar ba, ya za'i da su? Kai dai ba za ka iya hana ƴarka ko ɗanka ba hawa social media, ba za ka iya hana su ci karo da irin waɗannan ababen da ake cin karo da su ba. Da haka mu muna ganin cewa lokaci yayi. Allah maɗaukakin sarki cewa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmi, Allah ba zai taɓa halaka mutanen wani gari ba wa ahluha muslihuna, alhalin a mutanen garin akwai waɗanda so suke a gyara abin da ya lalace. Shi yasa wallahi ko dan wannan kaɗai, mu a gurinmu na masu addini, a ce gwamnatin jihar Kano ba ta da komai sai wannan na ƙoƙarin a gyara mutane, wallahi mu ta mana komai, mu dai a matsayinmu na masu addini. Da haka Malam Daura, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama kwamandan Hizba na Najeriya ne, kuma da appointment na gwamnatin tarayya, ba kwamandan Hizba na jihar Kano ba. Kuma in san samu ne zan ofishin shi ba tenuwa ba ce, dindindin ne, sai randa, saboda shi aiki ka jingina shi zuwa ga wanda ya cancance shi, masu shi shine inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati. Duk wani wanda zai aikin Hizba a Najeriya ya haƙuri, dole ya biyo malam Daurawa, ko ba gaskiya ba? Dole ka yadda ya cancanta, dole ka yadda yana da ƙwarewa, dole ka yadda yana yin abin da ya kamata ya yi a ainihin wato aikin. To don haka za ka ga shine al-Imam al-Qurtubi sai yake cewa ila ghairi hada. Kuma na rantse maka da Allah, duk wanda kaga yana jin haushin abin da su Malam Daurawa ke yi, yana cewa bai ji daɗi ba, billahi ladhi munafiki. Ila ghairi hada min al-amthilati shari'a, da ire-iren waɗannan na misalan shari'a. Sai ya ce falaysa ma'anar aya, ba ma'anar aya ba ne cewa annahu yanzilu bi ahadin uqubatan, cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da uquba, illa an ya taqaddama minhu zambun, wasu idan wani zunubi ya gabata. Bal qad tanzilul masaibu bi zunubil ghairi, Allah yakan iya saukar da wato uquba saboda laifin wani. Kuma wallahi duk abin da ko yana faruwa a Najeriya, wallahi Allah bai saukar da shi haka ba. Wallahi laifin ko naka ko na wani su suka janyo kuka ga Allah na mana wannan mu'amala. Ko ka yadda ko kaka yadda, haka karatun yake. Ko dai naka ko na wani, wani ya janyo maka. Kamar yadda kaga a Uhudu, sahabban Annabi suna da yawa, wasu mutum 40 suka yi Bala'in ya zo ya faɗa hadda annabi sai da bala'in ya shafa. Sai ya ce kama ƙala sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda annabi ya faɗa. Wa qad su'ila annahu laku wa fina salihun, an tambaye shi za a iya hallaka mu a cikin mu akwai mutanen kirki? Qala na'am, sai manzon Allah ya ce eh, idza kasura al-khabasu, in aikin datti yawa cikin mutane, ko akwai mutanen kirki a cikin ta, Allah na iya ɗaukan mataki. In ka tafi cikin littafin Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'awil na Nasiruddin Abu Sa'id Abdullahi bin Umar bin Muhammad Ash-Shirazi Al-Baidawi, wanda ya rasu hijira 685, da ya zo bayan ya kawo wannan ayar sai ya ce al-ahwalul jamila bil ahwalil qabiha. Allah ba zai taɓa canja wa mutane ba, wato inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai ce min al ahwalil jamila bil ahwalil qabiha, daga halaye masu kyau zuwa ga halaye marasa kyau. Allah ya canja mutane, wallahi ba zai canza ba sai mutane sun canza. Idan ka tafi cikin littafin tafsirul Qur'anul Karim na Ibn al-Qayyim, wanda ɗalibai suka fi saninsa da tafsirul Ibn al-Qayyim, da ya zo sai yake faɗa yake cewa zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan. Al-Imam Ibn al-Qayyim sai ya ce wa man ta'ammala ma qassahu Allah fi kitabihi, duk mutumin da ya lura da abin da Allah ke ba da labari a cikin littafinsa, min al-ahwal al-umam alladhina, daga cikin al'ummomin waɗanda azalan ni'amahu alaihim, wanda Allah ya gusar da ni'imar da ya akan su, waje da sababa zalika jami'ahu, zai samu sababin wannan gaba ɗaya, innama huwa mukhalafata amrihi wa isyanu rusulihi. Duk wata al'umma da kaga Allah ya mata ni'ima ya gusar da ni'ima. Ku fahimci wani abu, Allah na iya maka ni'ima ta zahiri, wasu na kallanta ni'ima, amma ya haramta maka jin daɗin ni'ima. An fahimta ai? Saboda mutane da yawa sun ruɗe. Allah na iya a kawo maka abinci mai kyau a idan ganin mutane, amma wallahi ya sa maka damuwar da ko ka ci abincin baka jin daɗinsa. Zai iya ko ba zai iya ba? Yana ma yi, yana ma wasu. Yanzu mutum nawa ne za ka gansu ga su kana kallon kamar hankalinsu a kwance yake, amma sai sun gama abin da suke kai, in ana zaune ma ana fira da kai gyangyaɗi baka yake. Da zaran an baka an kunna AC minti 5 kafin a je a dawo kayi bacci, amma wallahi su ba za su iya bacci ba sai sun yi overdose na ƙwaya. Akwai su ko babu? Ka zo kana buƙatar za ka yi bacci sanda kake buƙatar bacci ne ka yi shi, na rantse da Allah ba za ka sanin ni'ima ba ce sai in Allah ya zare ta. Neman yi tafiya da wani babban mutum, muna zuwa masauki, ana kai mu minti 5 ne bacci. Shikenan, ashe ni ban sani ba, yana kallo na har ƙarfe 2 na dare, shi yana zaune. Da aka tashi da safe sai ce wallahi ya yi mamaki, ya ce kawai shi abin da ya fahimta shi ne ina da ƙarancin damuwa ne, shi yasa nake na kwanta. Saboda muna zuwa masauki, muna shiga kawai minti 5 muna ɗan fira da shi, yadda kawai na yi gaba. To shi ne da ya ce min wallahi ya kai ƙarfe 12, ƙarfe 2 na dare bai bacci ba. Kuma ya ce min wallahi tallahi ko leda ce ta motsa ƙayo ƙayo, wallahi sai ya farka. Ni ban sani ba, ina kwance yana bacci. Sai ya ce to ya fahimci cewa ina da ƙarancin damuwa ne, shi sa da na kwanta sai bacci ya kwashe ni. Akwai wanda za ka gan shi haka, ka gan shi da gida mai kyau da mota mai kyau da waye da waye, amma wallahi sai an gama harkoki ya je wallahi ya kwanta bacci ya kasa yi. Yana yiwa ko bai yiwa? Yana yiwa. Sadaka kakku ɗauka abin da kuke gani a idan ku a ƙasashen Turai, ka ɗauka haka abin yake. Shi yasa nace ka je ka bincika, za ka ga bala'in haraji kaɗai a ƙasashen Turai ya ishe ka aiki. Haraji wannan duk wanda ya je zai faɗa maka wannan. Rayuwa ce ba Allah a ciki, ba maganan taimako ko jin kai ko tausayi. Shi yasa ba zai yiwu ka zauna ƙasar ba, dole ka tashi kai wani abu. Dole ka tashi kai wani abu. Na rantse muku da Allah, abin da ake da shi na tsarin taimakawa mutane da jin kansu a ƙasar Saudiya, tare da kurakurannin da shugabannin suke da shi, da wuya ka iya samun shi a wata ƙasa a duniya. Shi yasa ni na faɗa na ce idan ma yawon buɗe ido zan tafi, To Makka da Madina zan tafi, ta ishe ni. Saboda Allah ya ce litunzira ummal qura, duk wani gari da ka sani to Makka nan ne asalin gari. Da Amerika da Ingila da ko'ina a duniya, Allah ya ce wa man haula ha, gefanta suke, gefanta suke. Da kuma ko ba komai malam, ka taka doron ƙasa ka je guri, kana taka guri kana jin cewa nan gurin da nake takawa ina da tabbacin ma'aikin Allah ya taka gurin nan da ƙafarsa. Ai malam ka more ai, ka gani? To in ka je za ka ga yadda tsagani, Allah ya maimaita mana ko, in ka je za ka ga yadda tsarin yake, yadda shugabannin, in shugabannin na da wasu kurakurai kana iya faɗa, amma shi ɗan ƙasa da yake zaune a ƙasar, ka zo ma ka mai bayanin cewa shugabannin suna cuta ta fuskar rayuwar shi, to za ma ka rasa to ta ina ma za ka fara bayani. To da duk abin da ya kamata a bari ya yi magana ba a yi mai ba, ba a bari ba. To shi yasa za ka ga daga cikin sirri abin da yake yana daga cikin asasi na zaman lafiya ga ƙasa akwai tsara tauhidi. Shi yasa duk gwamnan da ya zo ya ɗauki 'yan sa kai kuma ka ɗauko mushrikai wanda da tsafi suka dogara wai da shi za su tsare maka jiha, na rantsi da Allah ƙara rikita jiha kawai za a yi. Wannan shine ka je za ka ga ababen da ake yanzu cikin waɗanda suke faɗan ababe na sharri a nan Kano sun yi. Kun san cewa yanzu ƙasar Saudiya ita ta ɗauki nauyi sha duk inda aka haifi mutane guda biyu, ba ko wanda za ka ga mutum biyu a haɗa ba, sun ce duk inda aka samu wannan matsalar a duniya, a ko ina aka same ta a duniya, a zo Saudiya su za su yi aikin kuma kyauta za su yi. Za a ɗauko matar da mijinta da wasu adadin mutane da 'yan uwanta da a zo Saudiya a yi musu aikin kyauta a mai da su ƙasarsu. Kuma da aka samu wannan ishu ɗin a nan Kano, ai ɗaukan mata aka yi da waɗanda ya kamata a ɗauka aka kai ta Saudiya suka yi aikin raba ɗan aka dawo da ita. Amma wani duk wannan alherin ba za ka taɓa ji a bakinsa ba cewa ƙasar Saudiya na yi. Sai kuma sun fai wannan tsarin cewa daga yanzu har zuwa lokacin da Allah zai tashi alkiyama, duk inda aka samu wannan ishu ɗin a duniya, wallahi su za su ɗauki wannan nauyin. Shi yasa duk wanda Allah bai taɓa ba shi dama ya je Makka ba, to Allah ya baka dama ka je. Yawa, duk wanda bai samu dama ba, Allah ya bashi dama ya je. Allah ya maimaita mana. Sai ya ce wa kadhalika man nazara ila ahwali ahli asalihi. Haka Ibn Qayyim ya ce wanda ya kuma kalli zuwa ga halayen mutanen zamaninsa, wa ma zala Allah anhum min ni'amihi, da abin da Allah ya gusar masu na ni'imomi, waje da zalika kullahu min su'i awaqibiz zunubi. Wala zai samu wannan duka uƙubar laifin da mutane suka yi, sai Allah ya dawo yi musu. Sai ce kama kila, kamar yadda aka ce, idan kunta fi ni'matin far'a fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Idan Allah ya yi maka ni'ima kana cikin ta, to kai ƙoƙarin ka kiyaye ta, domin sabo da kake gani yana gusar da ni'ima. Yanzu barin baku misali. Yanzu almasku da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa wata al'umma ta yi, ya yi mata almasku. Ai mun karanta a Suratul Baqara ya ce wala qad alimtumul ladina tadaw minkum fis sabti, ko? Ai kun san wanda suka wuce gona da iri wajen an ce kassi su ranar Asabar suka yi. Fa qulna lahum kunu qiradatan, sai muka ce masu su zama bare kaskantattu. Ko kun san cewa mu a yanzu ba a masu mutum gashi a mutum raƙaƙasu ba uƙubar da Allah ya musu, mutum ne yana zaune, ka san mutum ne, sai kaga kawai ya juya zama biri ko alade. Su ba a yi musu wannan. Amma ko kun san cewa mu ma ana mana irin wannan maskun a yanzu, ta yadda kana mutum amma ɗabi'arka ta juye ta zama ta dabba baka sani ba? Idan kana so ka gane haka, menene dalilin da yasa shari'ar musulunci waɗanda suke ‘yan uwa ne muharramai ta bari cewa ana iya alaƙa tsakaninsu? Yau idan kana da mata, idan ƙaninta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zo gurinta, ko wanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, tunda asali muharrama ce, kaga shi yana da iko ya shigo maka lokacin da ba kowa ke shigowa ba. Shi yasa a gabanka inda zai zo.
Kana mijinta ya baka ta hannu ku yi musafa, asalin babu komai ko? Haka wanda a ce mamatta ko babanta, ko da matarka ce a gabanka, watakila sun kwana biyu ba su haɗu da babanta ba, irin yadda Laraba ke yi mu'anaka, da za ta taho da gudu ta rungume shi, ai baka jin wani abu a ranka, saboda asalin shari'a ta yadda wannan ba matsala ba ne ko? To amma me ya faru yanzu daga baya? Za ka dinga samun kyasa-kyasan, sai ka ji an ce a gida an samu kes ɗin ƙani wa yawa ƙanwarsa ciki, uwa ɗaya uba ɗaya. Dala ba ɗabi'ar mutane ba ce ta canza ta koma dabbobi. Bunsuru ne in ya ga 'yan mata da mamashi da wayashi da ƙanwashi duk mai ba da 'yan matan shi ba ne? To don Allah, ɗabi'ar mutane tana canza ko ba ta canza? Tana canza. To mu irin namu maskun da ake yi kenan. Da haka in ka tafi cikin Tafsiru Karimin Rahman fi Kalamil Mannan na al-Imam Sa'adi, da ya kawo wannan ayin sai ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, sai ce minan ni'mati wal ihsani. Allah ba zai taba canza mana ba na ni'ima da ihsani wa ragdil aishi da rayuwa mai daɗi, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, shine bi an yantaqilu, mutane su cirantu min al-imani ila al-kufri, daga imani zuwa kafirci, sai ce wa min ta'ati ila al-ma'asiya, daga aikin da'a zuwa ga sabo, au min shukur ni'millahi ila al-batr biha, ko maimakon su gode ma Allah sai su koma suna takama da ita. Fa yaslubuhum Allah inda zalika iyaha, to sai Allah kuma ya zare ni'ima. Sai ya ce wa kadhalika idza ghayyara al-ibadu ma bi anfusihim min al-ma'asiya, haka bayi in suka canja abin da ke gurin su na saban Allah, fantaqilu, suka cirantu ila ta'atillahi, zuwa ga yi ma Allah da'a, sai ya ce gayyara Allahu alaihim ma kanu fihi min ash-shaqa'i, Allah sai canja musu abin da suke ciki na taɓewa, ila alkhairi was sururi wal gibdati war rahama, zuwa ga alheri da farin ciki da rayuwa mai daɗi da jin kai. Wayannan su ne ababe guda biyu. Duk wani wanda zai yaudare ka ya ce maka wai akwai ranar da al'amura za su canja, mutane ba su canja ba, wallahi ruɗinka kawai kai. Kuma ina so ku gwada wani abu ka gani, duk yadda rayuwa ake ganin ta yi zama, za ka ga kai in kana ƙoƙarin tsarewa, za ka ga abu na iya samun ka a matsayin jarrabawa, amma wallahi Allah sai ya sa maka rayuwar kai tana da sauƙi, kuma abin da ake ganin ya zo na jarrabawar da mutane ba sa iya daure mai kai, sai ka ɗauke shi abu ne minus a gurinka, saboda alaƙar kadawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine. Sannan sai ya kawo wannan ayar. Idan ka tafi cikin littafin Adwa'ul Bayan na Al'allamatu Shanqiti, haka ya ce zakara ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, Allah ya ambata cikin wannan ayar annahu la yughayyiru ni'matan an'amaha, Allah ba zai canja ni'ima ba ala ahadin, akan wani mutum, illa bi sababi dhanbin irtakabahu, sai da wani zunubi wanda yayi. Wa audaha hadha al-ma'ana fi ayatin ukhra, Allah ya fito da wannan ma'anan a wata aya cewa inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sannan ya ce Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Sannan ya ce Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika, sai ce ila ghairi dhalika min al-ayati. Hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Ibn Majah. Ibn Majah ya rasu hijira 273. Ya kawo hadisin nan a babul uqubati, babin da ke magana akan uqubobi. Uquba ba uquba, uqubobi. Ata Ibn Riba daga Abdullahi dan Umar yake faɗa cewa aqbala alaina Rasulullahi, ya ce wata rana manzon Allah ya fuskanto mu. Faqala, sai ya ce ya ma'asharul muhajirina, ya ku taron muhajirai, tunda ita ce tawaga mafi alheri wacce ta bi manzon Allah, suka bar gidajensu da komai nasu da suka mallaka daga Makka suka bari suka tafi Madina saboda addini. Sai manzon Allah ya ce musu to khamsun, abu biyar, idan tulubtum bihinna, in aka jarrabe ku da su, sai ya ce wa uzu billahi an tudrikuhunna, ka ina ma roƙon Allah ku kan ina roƙon tsarin Allah kada Allah ya sa ku riski abubuwan nan guda biyar.
Sai ya ce lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha. Alfasha ba ta taɓa bayyana cikin mutane ba, bayyanar da ya zamanto su da kansu suna sanar da alfashan. Kullum ina faɗa yana ci abu biyu ne, idan Allah ya jarrabe ka da laifi to ɓoye laifin, wallahi ko a duniya a lahira ma sai Allah ya rufa ma asiri. To amma ko wanda zaka ga yana alfahari yana cewa wai bai ji kunyar Allah ba, to waye ji kunyarsa? To ka ko ga sanda mutum zai zo yayi aikin banna yana faɗa wa duniya yana cewa bai ji kunyar Allah ba, kai ka san rashin mutunci na ƙarshe ya kai mutum ya ce ko babanka ne ga ka gashi kai abu aka ma magana ka ce ban ji kunyar ubana ba, uban wa zan ji kunyarsa? Ka san mara mutunci ne kai na ƙarshe ko? To ballantana Allah subhanahu wata'ala mutum ya ce wai bai ji kunyar Allah ba, wa zai ji kunyarsa? Ai kai ka san abubuwa sun lalace. To manzo Allah ya ce in mutane suka yi haka, da zaran suka yi alfasha kuma suka bayyanar da ita, ku duba ku gani yau ba titunan hanyar garin nan a Abuja, an yi lokacin da billahi allazi la ilaha illa huwa, duk lokacin da kaga harka irin wannan ta karuwanci, an tabbatar da cewa ba mutanenmu ba ne ke yin ta, wata al'umma ne ke yi. Wanda ya san wannan ya sani. Amma yanzu fa yadda duna zalika za su tsaya, haka mawa haka mutanenmu ke. To sai manzon Allah ya ce illa fa shafihim at-ta'un, sai annoba ta wata cikin mutane, wal auja'u, da cututtukan da lam takun madad fi aslafihim alladhina madaw, wanda ba a taba gani ba. Yanzu wanda ya rasu shekara 100, da zaka taso da shi daga kabari ka ce masa akwai wata cuta HIV, sai ka mi ƙarin bayani mai HIV, bai santa ba. Ko ga su cututtuka nan kala daban-daban. Wannan shine abu na ɗaya. Shin al'umma sun yi wannan ko ba su yi ba? Ba su yi alfashin ba kuma suka fito suna sanar da ita kuma suna alfahari da ita. To in ko sun auna da wannan ma'aunin su jira, dole Allah ya auna musu da ɗaya ma'aunin. Ɗaya kenan. Annaba abu na biyu ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, mutane ba za su taɓa tauye sikeli da ma'auni ba. Sikeli da ma'auni fara yau tun daga abin da ya shafi yanzu ba abinci ake magana ba, mutum ne zai je siyo buhun da ya kamata ya ɗauki misali a ce 32 ko da uku loka, sai a je a saka buhun a ruwan zafi, sai a zazzage shi, sai a ƙara ɗurawa, sai a rage loka biyu. Da haka za a sake samu a tashi wani buhu. Gidan mai idan ka je, tauye mai sikeli, nono in da ka siya a ƙara masa mai ruwa, kai hadda mai gyaɗa ta san ta lotsa gwangwanin ta zuba. In ka je masu siyar da tumatir akan hanya, haka ake a sa marasa kyau a ƙasa, a kawo masu kyau a same wanda ya kamata a ware ne mai kyau dawa, wanda zai sai mai kyau ya zama kuɗinsa daban, wanda zai sai mara kyau ya zama wa kuɗinsa daban. Har sai da take yanzu fi wannan kwandon dankalin na bature, wasu sai su sa wani abu a ƙasan shi sai su zuba. Kai sai ka zo ka ɗauka cewa ka sai cikakke ne tun daga ina, alhali ashe da aka zuba iya tsakiyar shi ne, an sa wani abu ya tare shi. Ko ka je, akwai wanda ya je ya siyo buhun citta, ya zo ya zazzage ya samu ashe rabu ɓawon dankali ne aka saka a ciki. Haka ake gidan mai a tauye nama wannan wanda za a auna a kilo, a sa shi a ruwa ya jiƙa ya kumburi ta yadda an ɗora a kilo ya nauyi. Ita ma akuyar da za a kai ko tunkiyar a ba ta ruwan wani abu ta sha, cikin ta dam, ka ɗauka cewa ko kiwon ta aka yi ta yi ƙiba, sai ka siya a samu matsala. Bakanike matsala. Ko in kana ganin kai ɗan boko ne kana da wayo, bari ka je sayin keke da keke kar a cuce ka, a je da kai gurin siyo kayan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bakanikin da ya zo akwai isharar da zai ko kafa kaɗai ya kaɗawa mai sai da kayan, ya gane abin da yake nufi shine tunda na kawo kwastoma ka cire min nawa. Haka ake faru.
Wannan abu ne da yake sha'i, abu ne da yake ya yaɗa cikinmu. Eh? To shine manzon Allah ya ce mutane ba za su taɓa yin wannan ba illa ukhidhu bis-sinin, sai an kama su da shekaru na fari, wa shiddatil ma'una, da ɗawainiya mai tsanani. Ku duba ku gani, duk mutumin da ya taso a da ya san cewa ƙasashenmu a baya ba su buƙatar takin zamani kafin a yi abinci ya yi. Bola in aka ɗiba daga gida aka je aka zuba, shi kenan ta yi. Amma yanayin ya canza ne ko bai canza ba? Ya canza. Kai hatta masunta masu kama kifi a ruwa za su faɗa maka a shekarun ba in ka tafi ruwa don ka kama kifi a yanzu ba shi ba ne kifin da za ka kama a ruwa. Da sun gudu. Ka gani? To duk wayannan ababen mutane ba sa notisin ɗinsu a matsayin cewa wannan ababen matsala ne. Wannan kenan. Sannan ga ɗawainiya mai tsanani. Dala yanzu ana fama da shiddatil ma'una, ɗawainiya mai tsanani, ko ba fama da ita? Sannan manzon Allah ya ce wa jawru sultana alaihim, Allah kuma ya jarrabi mutane da zalunci shugabanni. Iri-iri, kai kana ƙodago, Allah ya kawo wani ƙaton ƙodago ya ɗora a kanka. Ba haka ba ne? Wannan shine abin da annabi ya faɗa akan abin da yake gashi muna kallo a ardul waƙi yana faruwa. Sannan ya ce walam yamna'u zakata amwalihim, ba za su taɓa hana zakkar dukiyarsu ba, illa mun ulqatana min as-sama, sai an hana su ɗigon ruwa daga sama. Annabi ya ce walal bahaimu, ba dan dabbobi ba, lam yumtaru, ko ruwan ma Allah ba zai ba. Ku duba ku gani, dawo ɗauki masu kuɗi ka gani. Yau an daina yin zakka sai cikin Ramadana. Bayan ku a tsarin zakka a musulunci, ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah ya kafa ta fa, saboda a yaƙi fobati ne fa. Shi yasa yanzu ne idan Allah ya min arziki, yanzu muna wani wata, ba Sha'aban ba, a wannan watan na samu kuɗi, ko sai kuɗin ya kai nisabi, sai shekara ta zagayo. A wannan watan ya kamata in yi me? Idan zan yi zakka ina da kuɗin da yake da yawa, za a ba talakawa. Kenan da Allah za su samu kuɗin da za su riƙe abu kafin a shiga Ramadana, ko ba za su samu ba? Idan a ce Malam Nura Allah ya mai arziki, shi kuma a cikin watan Ramadan ne kuɗin ya kai nisabi, ya kai zakka, sai ya fitar, sai ya ba mutane. Da Allah cikin Ramadana za su samu abin da za su yi ko ba za su samu ba? A ɗauka Malam Aminu cewa ya samu kuɗi a cikin watan Shawwal bayan sallah, sai ya fitar da zakka bayan sallah aka ba mutane. Da Allah ko da aka gama sallah za su wahala ko za su samu sauƙi? A cikin watan Almuharram, ba daga Shawwal sai mai sai Zulqada ba? To haka za ka ga kusan shekara, watan da ka samu kuɗi shekara ta zagayo, idan za a cire zakka a bayan kowane wata ana samun adadi na masu kuɗin da suke cire zakka suna ba mutane. Za ka samu ana samun sauƙi nawa na rayuwa. To kai Allah subhanahu wata'ala bai maka mugunta ba ya baka. Saboda wallahi ku gane asalin yadda Allah ya tsara duniya bai yi ta fadan mutane su wahala ba. Ku duba ku gani, aya ce Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Safa, suratul Fussilat. Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi tsarin da ya yi wajen shimfiɗa ya za a yi da kuma abincin da za a ci a doron ƙasar nan. Cewa ya kula a innakum, ka ce ku ɗin nan, la takfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmayn, kuna kafirce ma Allah wanda ya halicci ƙasa cikin kwana biyu, wa taj'aluna lahu zalika rabbul alamin. Da Allah kwana nawa Allah ya ɗauka wajen tsara yadda zai halicci sammai? Shine kwana biyu. Wa taj'aluna lahu zalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Sannan Allah ya kawo manya-manyan duwatsu ya kafa a cikin ƙasa. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ili. Aka sake ɗaukar kwana nawa? Biyu. Ana fa tsara ƙasar da abin da Allah zai sa na arziki a ƙasar dan ɗan adam ya ci kado ya wahala. Wallahi duk inda ka ga mutane sun wahala, waɗannan ababen ne guda biyu: zaluncin ɗan adam da jahilcin shi, shi ya kawo wahala. Zaluncin ne ke sa yanzu wani abin da yanzu ba kwa ganin cewa yanzu da wannan gwamnati ta tafi, sai a ce maka wai mutum ɗaya Da shi da wani mutum biyu, sai a ce maka wai ana tuhumar su da kuɗi dala biliyan 70 da wani abu, yanzu su dawo da dala biliyan 25. Kaga rago ba maganarsa ake ba. Ga wanda suka san kuɗi, 'yan boko sun san yanzu idan ana maganan dala biliyan har 70 da wani abu, mutum biyu fa, don Allah wa'annan sun kwashe na wani ko ba su kwashe ba? Shi Allah ya sako, wasu sai suka yi me? Sai suka kwashe. Wannan ita ce ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato sa. Da haka ba dan dabbobi ba, manzan Allah ya ce ko ruwan ba za a yi ba. Da haka wannan ita ce ƙa'idar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a doron ƙasa wajen shimfiɗa ababen da mutane za su ci na abin da ya shafi arziki. To sai manzan to da haka sai maga cewa zakkan nan, tunda babu gwamnati ta musulunci, wallahi akwai mutumin da za a zo a mai lissafin dukiyarsa a ce ga abin da zai fitar. Wala wani in ya gani sai ce gaskiyar magana a batta kawai dai, zai aika a siyo buhunan gero da na shinkafa da na siga ya raba wa talakawa, shikenan. Kuma kun san duk da wasu malamai sun saka shi cikin fi sabilillahi, amma maganan cewa fi sabilillahi ba ko ina ba ne zai shiga fi sabilillahi. Dan Allah da ya tashi, duk abin da yake yana da alaka da kuɗi, to rabawa yayi da kanshi dan ka a dinga samun rigima. Zakka da ya ce a bari, sai ya raba ta ga nau'in mutane guda nawa? Takwas. Inna masadaqati lil fuqara har zuwa ƙarshe. Ya ce a raba a ba su saboda kada a dinga samun rigima. To yanzu ku duba ku gani ɗan adam, shi yasa Allah ya ce wa kana lil insani qatura. Kai daga jin qatura ka san muguwar bakar ruwa ce wallahi qatura. To yanzu gani ga Malam Nura, ga 'yan uwa su Malam Sani Alƙasim, su Malam Albani, harkar da'awa ake. Na faɗa na ce neman addarbu a ƙur'ani ya kasu biyu. Akwai addarbu da ma'anan yawo don yaɗa addini, sannan akwai addarbu da ma'anan yawo don neman kuɗi. Idan an samu wasu sun nemi kuɗi don addini ya tsaya, wasu suka karantar da addini, da masu neman kuɗi don addini ya tsaya da masu yaɗa addinin da iliminsu, wallahi duk tafiyar su ɗaya a wajen Allah. Saboda addini ba zai tsaye ba sai da wa? Sai da kuɗi zai tsaye. To wani yanzu idan mutum yanzu yana da kuɗi, muƙaddara tun da yanzu biliyan ɗin ta zama wani abu ko, a ce yana da kuɗi biliyan 100 yanzu, idan zai cire biliyan 100 zakkar ya raba ta gida 40, ya ɗauki ɗaya ya baya, ya riƙe 39. Ina wanda suka san kuɗi su yi mana da bai ɗin biliyan 100, in za a cire a kasa ta gida 40, nawa zai cire a zakkar kuɗinsa? Wajen 2.5 biliyan. To yanzu a cikin wannan 2.5 biliyan ɗin, yanzu yana zano ne zai ci alga ta malam ga wata koda miliyan 100 a ciki. Ko kuwa ba sai a ci gaba da addawa a salafiya ba? To amma wani kaga wannan ganin yake dan me zai ɗauki wannan kuɗin ya baka? Kar ka canza riga mai kyau, kar ya ganka a mota mai kyau, kar ya yanka ka ci abu mai kyau. Shi fa Allah bai mai bakin ciki ba, ya ɗauka ya mai ya bashi. Sai ya ɗauki kuɗin mutane sai je gina masallaci da shi, sai ya ce ai wa fi sabilillahi ne. Sai ya ɗauka sai ya je gina makaranta, sai ya ce me? Ai wa fi sabilillahi ne. Wala duk wannan yana daga cikin matsalolin. Kuma ina rantse muku da Allah, yanzu ƙasashen da musulunci ke leading ɗinsu, za ka samu tun da wala amili na alaiha, gwamnati ce ke kafa kwamitin wanda za su yi aikin tattaro zakka saboda a yaƙi mai talauci. To amma nan tun da babu gwamnati, sai wanda ya ga dama ya bayar. Kuma in ka rantse da Allah ka ce masu kuɗinmu 70 cikin 100, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zakka suke ba, samma mutane suke, ba za ka yi kafara ba. Tsakaninmu da Allah haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Sai dai wani aka mai lissafi aka ce to ga abin da zai bayar, sai ce kai, shi kan dai ba zai iya ba, ya dai tura a mai odar tirela gero da na shinkafa. To kai kuma tunda ba aiki kai ba, ba karanka ba ne ya kama, kana zaune an turo maka an ce kana malami, ga wata buhun shinkafa nan 10 wani ya turo ma, Ba dole ka mai addu'a ba, ka ce ana saka da alheri ko? Kaga dole ka mai addu'a. To wannan yana cikin matsalolin da suke faruwa. Saboda haka ƴan uwa, ba lokaci, ana nuna min lokaci yayi. To wannan hadisin shine na ƙarshe. To kun ga sai manzon Allah ya ce walawalal baha'im lam yumtiru. Sannan ya ce walam yanqusu ahadallahi wa ahadar rasuli. Mutane ba za su taɓa warware alƙawarin Allah da alƙawarin manzon Allah ba illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim. Sai Allah ya ɗauko maƙiyinsu wanda ba su ba ya ɗora su akan shi. Fa aka zo ba'da ma fi aidihim. Sannan su ƙwace a sashen abin da ke hannunsu. Sannan ya ce wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi. Matuƙar shugabanninmu suna da damar su yi wa mutane hukunci da littafin Allah. Wa ya takhayyaru mimma anzalallah. Su zaɓi abin da Allah ya saukar su fifita shi. Illa ja'ala Allahu ba'asuhum bainahum, sai Allah ya kawo rigima ya sa tsakaninsu. Shi yasa sai kaga a jiha tsakanin mafi yawanci tsakanin gwamnan da ya tafi da wanda ya bari sai kaga rigima ta yi ta barke. A ƙasa sai kaga tsakanin shugaban da ya tafi da wanda aka yi aka bari sai kaga rigima ta yi ta barke. Saboda ba magana ba ce ta cewa wai ana rayuwa a ƙarƙashin tsarin da yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu kanmu mutanen garin, duk lokacin da aka ce ga wani tsari na Allah, talakawa ne fa, ka jira ka gani kafin shugabannin su suke fara yaƙar tsarin. Yanzu a Kano ɗin nan, dala yanzu hukumar nan ta Hizba an faɗa an ce ƙarƙashin tsarin shari'ar musulunci aka kafa ta. Amma dan Allah, waɗanda suke rigima da ita a Kano, waɗanda ba musulmi ba ne ke rigima da ita ko musulmi ne? Musulmi ne. Kuma mai take ƙoƙarin ta tabbatar? Tsarin Allah ake ƙoƙarin a kwatanta ko a tabbatar. Amma za ka ga wanda suke fara tashi su yaƙi tsarin su ne wa? Su ne musulmi. Shi yasa dole matsaloli su da baibaye mu ta can da can, ta nan da nan. Da haka gaskiyar magana, yauwa, in ma kana jiran wai wani shugaba zai zo ya canja abin da wannan ya yi, wai kuna ganin a dawo baya, a tun da ya kasan akwai masu cewa halin da ake ciki, tun da wannan wai an ce jagaba ne ko, to ya kamata ya jawo me? Wallahi ba za a dinga ja baya ba. In ka ga an ja baya, to wallahi sai in mutanen ne suka ja baya. Duk mutumin da ya san yadda anan iyayenmu a baya ba karatu suka yi mai yawa ba, amma Bahaushe an yi lokacin da fa in ya bar Najeriya ya tafi Ghana, mutanen Ghana da zai mu'amala da su ba musulmi ba, idan sun kalle shi abin da suke cewa ga ɗan Allah ya zo. So da iya abin da suke gani na gaskiyarsa da amanarsa da ta bayyana, idan wannan mutumin ba ɗan Allah ba ne, to bai kamata ka samu mutum da wannan halin ba, da wannan ɗabi'a. Amma ku kalli yadda yanzu kafin in zo karatun nan da yamman nan, wallahi tallahi sai da na tsaya kusan minti 20 30 na ba wata shawarwari, saboda matsala ce mijinta zai ƙara aure. Ni ta turo min murya ta faɗa min cewa wallahi daga cikin matakin da za ta ɗauka, za ta kashe shi, ta kashe kanta da a huta. Ku duba ku gani mata da aka sani a gida wanda ko rago kake da shi ko kaza ba sa iya dannewa su yanka. Amma dan Allah ta yaya aka yi sauƙi yanzu kake samun kisa-kisan a ce mace ta yanka mijinta? To shine abin da Shehu Abdullahi Gwandu ya faɗa cewa qad qila tuhu da sulil aqwami aqdiyatu bi qadri ma ahadasu kuzaka mizana. Idan mutane suka farar da abu, sai a farar musu da matsala gwargwadon su ma abin da suka fara. Ka riƙi wannan ya zama maka me? Ya zama maka ma'auni. Dan Allah a iyayenmu a baya, duk wanda yake da shekaru a nan, za ka same su sun taso gida ɗaya. Mafi yawanci iyayenmu a baya kafin ka ga mai mata ɗaya da wuya, mata biyu, uku, huɗu. Kuma ba ma irin gidajen yanzu ba da in kana da gida kowace da nata ɓangaren. A'a, a haɗe a falo ake. Kuma mutane ne su suna da kishi a matsayinsu na mata, amma za ka ga cewa in ka taso suna wa junansu karar da ɗan wannan yana iya zuwa ɗakin wannan ya zauna, ɗan wannan ya dawo ɗakin wannan ya zauna. Ko da ta Allah ce ta kasance a lokacin, za ka samu cewa ba ka maraicin uwa a gidan. Don dama akwai wacce kake jingina da ita tana jin cewa kai ɗanta ne.
Shi yasa zaka ga in wannan ta fara dukan ɗa, zaka ga kafin me wata tayin ƙuro ta karɓuwa, ta karɓi ɗan. Amma yanzu ku duba sai kaga kana da mata biyu, uku, huɗu, ba ma gidansu ɗaya ba, ma unguwa ɗaya ba, kowace tana nan tana nan, amma kuma sun hana ka zaman lafiya. Ko kuma ku duba abin da ke faruwa, 70% yanzu na 80%, duk yaron da ya taso yanzu a hannun mamar da ba ita ta haife shi ba, zai faɗa maka wahalar da yake sha yanzu. So da matan ba su da amana, ba su da tsoron Allah akan 'ya'yan da ba su suka haifa ma. Dan Allah, wannan yana faruwa ko bai faruwa? Duk wannan ya kamata mu dinga fahimta cewa mu muke caccanzawa al'amara, shi yasa shi kuma Allah yake canjawa mutane gwargwadon abin da su ma mutanen suke canzawa. Yanzu nan zan shigo masallaci yana magana nan dai ba dai a aran takalmi dai in ji, saboda koyo in shigo wani hara ka gani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka Malam Muhammadu Amin, Allah ya muku albarka, Allah ya mu mutanen wannan masallaci albarka, Allah ya mu wannan unguwa albarka, ƙasar mu Allah ya zaunar da ita lafiya. Malam Nura, Allah subhanahu wata'ala ya maka albarka, Allah ya ƙara ma iliminka albarka, yadda kake iya ƙoƙari ka tsarewa addinin musulunci wani abu na mutuncinsa sanda kake da dama, Allah ya tsare mutuncinka sanda kake da dama da sanda baka da dama. Yan uwa, a yi haƙuri na tsawaita. A wa bi hadal qadri kifaya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shekarun riƙe wa'annan aiki.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna godiya, Allah ya sa a mizanin ayyuka. Muna roƙon Allah ya yi wa malam kyakkyawan sakamako a duniya da lahira gaba ɗaya. Dan uwa, ai haƙuri duk da an ja lokaci, amma da mun so mu yi al'adar nan da wasu kaji ana karatu zaka ji ana sai gari ya waye. Eh, haka ne? To amma dai banda yanzu. Insha Allah mun ga 'yan uwa da yawa sun halarci wannan, wasu fuskokin da yawa an san su, wasu ba a san su ba. Kuma galibi ɗalibai ne na malam. Daga cikin ɗaliban akwai ni mai magana. Eh, bari in fara da kaina. Malam, a masallacin nan kamar yadda kake gani, bayan ka turo ni, na zo akwai yan uwa da na samu waɗanda suke abokanai ne na da'awa na gwagwarmaya, kuma sun tsaya ka'in da na'in suna ba da gudumawansu. Muna roƙon malam da Allah a sa su a addu'a. Daga ciki akwai irin ɗan uwa Malam Ukasha, na gan shi a zaune a nan, ga kuma ɗan uwa Malam Muhammad Kabir, shi ma na gan shi ya zo. Akwai kuma sauran mutum biyu su Malam Saifullahi da sauransu, duk suna cikin yan uwa da suke ba da gudunmawa a wannan masallaci. A sasa addu'a kuma ya musu fata alkhairi. Sannan kuma kamar yadda na faɗi a nan, ga ɗaliban malam da yawa. Na farko akwai ni mai magana, ga kuma ɗan uwa Malam Usman nan kuna ganin shi a zaune, kwanaki ya zo ya mana muhadara a masallacin nan. Ga kuma ɗan uwa Malam Sani Alƙasim hafizahullahu ta'ala, shi ma yana daga cikin ɗalibai na malam. Ga can dakta ina hango shi, Dr. Kabir ya koma can gefe ya makale, dattijan arziki, shi ma yana daga cikin ɗaliban malam. Ga Dr. Sa'id, shi ma yana zaune, duka ɗalibai ne na malam. Ga kuma Malam Jamilu. To suna da yawa dai, duka wannan ɗalibai ne wanda malam yake assasa su. Mukan yi karatu a gaban malam tun ƙarfe 9 na safe zuwa 9 na dare, kuma yake sadaukar mana da wannan lokuta. Muna roƙon Allah ya sa a mizanin ayyukan shi. Muna alfahari da wannan, muna alfahari da wannan. Kafa bi zalika fadlan wa sharafa. Allah ya saka da alkhairi. Malam, akwai dattawanmu da muke da su a wannan wuri, daga cikin masu ba da gudumawa da kuma jajircewa. Akwai su irin su Malam Ɗanladi, ga shi Malam Aminu, ga can dattijanmu, dattijan arziki ko? Chairman, honorable chairman. Insha Allah za mu kira shi ɗaya daga cikin dattawanmu a wannan masallaci, jajirtacce kuma mai masauki na a wannan gari, shine Muhammad Bello hafizahullahu ta'ala wa barakatuhu. Bismillah, muna so ka zo ka ɗan yi jawabin godiya a taƙaice, insha Allah sai a tashi. Na.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullah. Okay. A bayan jinjina ga Allah mahalicci kowa da komai, wanda ba a haife shi ba bai haifa ba, bai da wa bai da ƙani, wanda ya ce in ya ce kul, in ya ce kun, kafin ka ƙifta abu ya kasance. Da masoyin shi wanda ya turo mana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Mujtaba Mustapha Yasin Taha, wanda Allah ya bashi jajirtattun abokan zama kamar Sayyidina Abubakar, wanda ya fi kowa imani a duniya. Sayyidina Umar ya kafa daular musulunci. Sayyidina Usman ya yi Kur'ani aiki. Ibn Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ɗauki ƙwabrin shi aka ɗora a skeli da dutsen Uhud, ƙwabrin shi ɗan ƙaramin mutum ne, ƙwabrin shi zai ɗaga. To sai ka duba ka ga kuma irin su jajirtattu a wurin yaƙi fagen fama, irin su Khalid ibn Walid, ya yi artabu da musulmi, ya yi musulunci artabu. Sannan ga su Abdurrahman ibn Auf, wanda duk in ya taho daga, ya taso ya taho daga kayan abin, kayan business ɗin shi yana tahowa, za ka ɗauka guguwa ce ta taso, raƙuma ne da kaya, ya ɗauki kuɗin shi ya ba musulunci. Bayan haka sai ga malam ya zo mana. Malam mukan gan shi a media, a social media, sai ga shi Allah ya kawo mana shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu jajirtattu, malam ya samu ɗaliban shi. Malam Allah ya saka maka alheri. Wallahi malam Allah ya saka maka alheri. Ba malamin da zai zo nan wurin ba zai kira sunanka ba. Ba kuma malamin da zai zo nan wurin ya nuna kwaɗayin duniya. Ba malamin da zai zo nan wurin ba zai faɗa abin da Allah da manzon sa bai faɗa bi.
Allah ya saka.
Malam Allah saka alheri. To Allah ku yi haƙuri. Most times I'm
Ba komai insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Na gode.
Insha Allah.
Malam mun gode.
A'a, shi ke.
To wayannan mutanen sun cancanci mu yaba musu, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu yabawa, tun daga waɗanda suke halartar dukkan karatuttukan da ake a waɗannan gurare. Na farko akwai ɗan uwa Malam Ukasha, akwai kuma Malam Muhammad Kabir, da kuma shi ɗan uwa Malam Aminu Shehu, wanda sanda Malam Nura mun daɗe wani lokaci mukan tattauna da shi kullum kawai ya za a yi, wace gudunmawa za a ba addini ya ci gaba. Kamar yadda al'imamu Bono Diredu ke cewa inna malmar'u hadisun ba'adahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Yau rayuwar nan da muke ganin ta, gobe jibi abin da za mu iya dawa shine abin fira, babu abin da za a tuna mu da shi in ba wani alheri ne muka kafa ba. Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya bar wani abin da mutane za su tuna shi da wani abu na alkhairi da ya yi wajen hidimta ma addinin nan ko al'umman nan. Sannan akwai Malam Ɗanladi, sannan akwai Malam Muhammad Bello, da kuma Malam Mustapha, a Malam Saifullahi da Malam Suleiman, sai kuma shi Dr. Mustapha da ya gama magana yanzu. Yadda aka faɗa, dattijan arziki a cikin maganganun shi ka fahimci akwai dattijan taka sosai. Dakta, Allah ya ƙara maka lafiya da imani, Allah ya tsare mutuncinka da mutuncin iyalanka. Sannan sai shi ɗan uwa Malam Nuruddin da ya takanas ta Kaduna ya taso, Ya zo nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, na san irin ƙoƙarin da mutanen wannan waje suke da irin gudunmawar da suke bayarwa, ta yadda a tun da Malam Nura ya zo ina bibiya wajen cewa akwai problem. Malam Usman ma ya sani, gashi nan a zaune. Sau da ni abin da ban yadda da shi ba, ya kamata kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin, ya ce masu hikima sun ce ƙarƙashin yu'tul hikimata man yasha, kada ɗalibai ya zamanto suna da girman kai ko misƙala zarra. Ga Malam Usman na ya sani akwai abubuwa da in suka taso wani lokaci akan yi magana, sai in ce masu gara ku tuhumce ni, ku zarge ni da na yi sakaci akan wani abu da girman kai ya shige mutum ko da misƙala zarra ne. Saboda manzon Allah ya faɗi cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala zarra min kibar. To ɗalibi dole ne nisanci ko malamin addini duk wani abu da yake da alaka da girman kai. A daidai lokaci kuma ba shi yake nuna kamar da kanka kaskantacce, wulakantacce, ka bari mutane su taka kama taka wadda za a taka addini ya zamanto addini ya samu matsala. So gaskiya tun daga lokacin duk wani abu da yake da alaka da za a ci wai Malam Nura da yake zuwa nan ko yake karantarwa a nan, mutanen da suke halatta ko suke ba da gudunma ko suke tsaye akan abin da yake ana samun kowace matsala, wallahi babu. So da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara muku arziki da rufin asiri. Dukkan malaman da suke ba da gudunmawa, Allah ya ƙara musu basira ta karatu da hangen nesa fiye da ƙoƙarinsu da bincikensu a harkar ilimi. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.